السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Oh, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 28, amma kalanda na nuna 29. Ban san akan me aka tsaya.
Da takwas ne.
Eh?
Da takwas ne sarkin musulmi. Nan Najeriya da takwas ne.
Nan Najeriya da takwas. Eh? Amma Saudi Arabia kuma fa?
Da tara ne.
Domin da ƙarshe dai da nasu za a yi aiki, tunda suke da Arafa. Ma'ana kenan yau za a fara neman wata da magariba. To Allah ya nuna mana wannan wata mai albarka ya zo a 28 ko 29 ga watan Zulqa'ida shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 16 ga watan Mayu shekara 2026 shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Ya Abdullah bin Abi Zaid al-Qayrawani ke faɗa risala ya ce wa fi ittiba'i salafus salih naja, tsira yana tare da koyi da bibiya da ayyukan magabata salihai, wa hum qudwa, kuma su ne abun koyi da fi ma ta'awwalu da kuma istikhraj mustanbato da fitar da abubuwan da suka yi bincike na ijtihadin su, su suka fi dacewa a yi koyi da su. Kuma Ibn Salah na cewa ko da yake wannan muqaddiman Wannan hadith ne ake magana.
Muqaddimar muktasar. Hadisi ne, eh.
To wannan karatu da wato bin wato aiki da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda magabata suka fassara shi ne zaman lafiya ga musulmi. Kuma Allah mai rahma mai jinƙai kamar yadda ya umarni ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa liyunziru qauman idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. A samu daga kowane ɓangare na al'umma samu wata tawaga wadda za ta je ta zurfafa da ilimi da fiqihu ta dawo ta yi gargaɗi. To haka Allah ya fitar mana da malamai cikin su al-Imam Malik bin Anas, wannan ya samu falala da ɗaukaka kamar yadda Az-Zahabi ya ce qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtu ijtama'a li ghairihi, ya samu ɗaukaka da daraja a ilimi yanda yake in ya tattara ilimin shi na rijal bai ga malamin da tattara irin wannan falaloli ba. Wannan bawan Allah a Madina aka haife shi, a ita ya girma, wurin malaman ta ya karatu suka ba shi ijaza, kuma Allah ya ɗauki abun sha Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta al-madinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansaw tayyibuha. Kuma akwai wata, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tsarkake zamanin da ya bayyana, ya ce khairukum ko khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, mutanen suka fi alheri suna wanda suka yi tarayya a cikin karni ɗaya da manzo Allah, bayan haka sahabba, tabi'ai da kuma masu bin su. Shi ya rawaito daga tabi'i kamar Nafi', Nafi' kuma daga sahabi. Sannan akwai bushara ta musamman da aka yi na wani malami da zai bayyana a Madina, cewa za a zo ana tafiya ana neman ilimi, ba za a samu malami mai irin ilimin shi ba. To wannan abun da ke gabanmu shi ne ilimin Madina aka tattara bayan bayyanan Malik. Malamai sun yi tufaki cewa wannan hadisi yana ishara zuwa ga Malik, kuma abin da littafin da ya kunsa shine ilimin Madina wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu malami a cikin ta wanda ke ba malami kamar shi. To muna nan Allah ya buɗe mana zuciya mu fahimce shi mu iya aiki da shi. Yanzu muna sabon littafi, babi na diya, uqul, babi na diya. Mun karanta babi na huɗu shine diyatul khata fil qatl, diyar da ake biya in an yi kisa na kuskure. Muna hadisi na 1549. Wa haddathani an Malik. To Yahya yake cewa ma an bani labari, wato Malik, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab, wa Sulaiman ibn Yasar, da Sulaiman ibn Yasar, wa Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, da Rabi'a. Wannan dukkan su malaman Malik ne. Ibn Shihab az-Zuhri, Sulaiman bin Yasar shi yana cikin manyan tabi'ai, yana cikin fuqaha as-sab'a.
Ubaidullah, Urwat, Qasim, Sa'idun, Abubakar, Sulaiman, Kharija suna cikin fuqaha as-sab'a na Madina, manyan tabi'ai. Sannan ko irin su Ibn Shihab suka ɗauki su Rabi'a, suka ɗauki ilimi a wurin su. Malik ya zo kuma ya daɗe duk ilimin da suke. In kun ji Malik ya ce ba mu san ana yin haka ba, ba wai ilimin shi kadai ba, yana da manya-manyan profesoshi, malamai, ginshikun addinin Musulunci a cikin Madina, duk bai san ko bai ji suna yin haka ba. Ba wai shi kadai ba ne, shi yana baka rahoto ne. Kuma wanda ya fahimci wannan ya kuma karanta hadisai komai, sai ya gane akwai wani ɗan bambanci tsakanin sunna da riwaya. Kamar yau ne abu zai faru, wannan ruwaito, wannan ruwaito, wannan ruwaito. Kai da kake wurin lokacin abin da ya faru, za ka gani a cikin riwayan wannan akwai ɗan gishiri, riwayan wannan akwai naƙasi, riwayan wannan ko kuma ka ba. To haka hadisai suke. Saboda haka shi yasa Malik ya gane cewa to ai wa'anda a gaban su aka yi ba za a ba su labari ba, sai dai su su ba da me labari. To mu mazhabin mu fa an gina shi ne akan abin da aka gani ana yi a Madina a ƙarni na farko, na biyu, na uku. Su kuma sauran mazhabobin suna yi ne akan abin da aka ruwaito suka inganta. Yau in ka ce za ka yi hukunci akan mutane da abin da kake gani a TikTok ko ake ruwaitowa a Facebook ko cikin WhatsApp, za ka yi mutane adalci? Shi ne wato ni'ima da falalar da Allah ya bamu na addini da yake ingantacce, tabbatacce, babu abin da a cikin shi kazanta, babu bid'a. Sannan kuma dukkan cikin mazhabobi ba wanda manzo Allah ya ishara cewa ku in kuna neman ilimi ku neme shi a ina? A Madina. Kun fahimta? Saboda ka kuka yadda wani yaro idan ya je yanzu zamanin da ya je ƙasashen Laraba, kun je na Larabci, ya yi karatu Saudi Arabia ko Egypt ko Tunisia ko wani abu, wai yanzu kuna haba haba da shi ko Sudan, wai ku tsammani ko ya ji ya ɗebo wani abu. La, abun nan da ke gaban ku ya fi abun da ya je ɗebo, ya fi shi ta ko'ina. Sannan kuma yanzu da Allah ya nuna muku cewa har ajam, kamar misali Turkiya da Iran, duk ajam ne ko? Har ma duk da karkacewan da suka yi, har Turkiya ma an karkace, domin kwanan nan ne Musulunci fara dawa. Da mace ta saka ɗan kwali fa, ba wai hijab ba fa, haramun. Wannan sarkin Erdogan shi ya kawo a hankali a hankali, yana jawo mutanen a hankali a hankali zuwa musulmi. Wai yanzu su ana lallashin su ne, lallashi su zama musulmai. Kun gane? Iran ma lallashi ake mutane su zama mai musulmai. To su wannan da ake lallashi su zama musulmai, har ma zuciyarsu da musuluncinsu da kishinsu na musulunci har ya fi na Larabawan. Kuma sha da muke? To nan ne za ku gane matsayin da Larabawa suka kai. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lil arab min sharrin qad iqtarab al yawma futiha min rajul majuj hakaza. In ya juya majuj sun fito, ba wanda za su cuta kaman Balarabe, domin Balarabe zai kusan bauta musu. Su wancan ba sa ganin in ka ce Irani da Bature zai ce a'a, abokin munafasa na ne. Turki shi ma fari ne, Bature abokin munafasa ne, amma Balarabe fa a'a, wani sayyidi ne wannan, yana makarkata. Shi Annabi ce wailul lil arab, wani ya tabbata ga Larabawa. Su da ya kamata su ne a gaba. Saboda haka yanzu suna ta'awilin hadisi, suna ta'awilin addinin Musulunci da yadda zai yarda da sayyidinsu, yadda sayyidinsu zai yarda. To shine wai zaka ce yaro ka je Saudi Arabia ko ka je Misra ko ka je, ka zo ka ce mana wai abin da muke na mazhabin mu kuskure ne. Ina Ta yaya? Wannan ka je can malami, akwai bayin Allah ƙasashen Larabawa suna tsoron Allah, amma kai kafi su gata. Domin kai za ka iya magana. Wani wallahi Twitter ya rubuta magana, Salman al-Auda, yanzu yana nan kulle, an ci a kashe shi. Ba wai wa'azi ba fa zai a cikin jama'a ko bi a Twitter. Yana can kulle a kashe. To wayannan mutanen za ku ce wai kun zo da wani abu da za ku koya mana na addinin musulunci. Wani abu kuna kira shi salafiya, salafiya ne. Aina salaf? Akwai abun da ya fi wannan salaf? Ina suke da malami irin Suleiman ibn Yasar, Rabi'a ibn Abi Abdurrahman da Ibn Shihab az-Zuhri? Ina malaman nasu da suka tantance abin da suke koyarwa, ina suke? Nawa ka ce Ahmad ya ruwaito, kowa da ya ruwaito, wannan bai isa ba, bai isa ba. Sai kuma qablahu man qala bi hadha. Wani shi ba ba ma sai ya ce Bin Baz ya ce wai to tsaya, to Bin Baz ya ce to yanzu muna da babban matsala, muna da babban matsala, har na sun zo suna kashe mutane a Gaza, kuma sojojin Amerika na sun zo sun kama ƙasashe. Meye ya ce game da mu musulmi? Wanda fatawa za ka ba mu? Yaya za mu yi tasarrufi a cikin irin wannan zamani? Ko ba shi na amfani shi ba? To me ya ce? Ya ce mu kira su, mu kira su, mu girke su, su kare mu daga musulmi ja'iri kamar Saddam. Amma mishi insafi, ya ce bayan sun kare su kwashi kayansu su mai. To amma shin kana da ilimin cewa wayannan mutanen ba sa riƙe alkawali ko suna riƙewa? Sannan yaushe ka taɓa shigo da ƙatti da suka fi ka ƙarfi da iyalinka da yaranka, ka shigo da su gidanka? Ƙatti wayannan da kuma suke nuna adawa da musulunci, wayannan da kuma suka kashe ɗaya daga cikin sarakunan kulatul umur, su suka kashe Faisal. Ba wani abu ba ne shi ko kashe Faisal, domin kasan Balarabe da Bature. Wato sai suka ɗauki 'ya'yan sarakunan. Shi wanda ya kashe Faisal yana cin Amerika. Da Faisal ya ce irin abin da Iran ɗin nan ta yi a datsa mai, a hana su mai, abin da Iran ɗin nan take yi, Faisal ya riga ta. Faisal ya riga ta. Kun ga wannan hujja ce ma wani yana so ya amfani da yaƙi Iran ya nuna maka shi yanci, ka ce a'a, mu sunna mu muka fara. Kun gane? Abin da suka yi, sai suka samu ɗan uwan shi Li'ab cewa ka je ka kashe Faisal, kana kashewa za mu fito mu yaɗa a duniya cewa mun naɗa ka kai ne sarkin Saudi Arabia. Me yasa zai yadda haka? Domin sun yadda cewa imani mulki wa ke ba da shi? Eh? Sun yi imani Amerika ke bayarwa ko? Shi yasa har yadda ya haka ko? Yanzu akwai ɗan sarkin sha wanda a su Ayatollah suka kora. Aka zo aka kawo shi, aka ce su zo su yi ta zanga-zanga a Iran, kuma ga makami ku ba mutanen da za su yi zanga-zanga, sun ga kashe 'yan sanda suna kaza, sannan kuma za a yi tarzoma, sannan za mu zo mu kai hari Iran, ku fito ku yi tarzoma, sannan za mu zo mu naɗa ka kai ne shugaban Iran. Shin wannan ɗan sha waye imani cewa yake ba da mulki? Amerika. Duk ƙasashen Larabawan nan suka girke sojojin Amerika, duk sun yi imani cewa in sun yi mu Amerika bore to mulkin su zai ne. So wa ke ba da mulki a wurinsu? Amerika. Kan ku je nesa fa, kullum na haɗa kuma sai na dawo gida. Ban ga ɗan siyasan mu da bai yi imanin Amerika ke ba da mulki ba. Shi yasa in an tashi sai an je wani gida a wani London, eh?
Chatham House, sai ka je ka buɗe, me kake buɗe jakan duka abin da za ka yi a ji ya dace da ra'ayinmu. Sai ka faɗi duk abin da za ka yi, ka gaya wa Turawa tukunna, sannan ka dawo. In ka dawo ɗin, abin da suke faɗa a can, ko mutanen da za su zaɓe su ba sa gaya musu ga abin da za mu yi. Don ra'ayinka bai da muhimmanci, ra'ayin wa yake da muhimmanci shine ra'ayin Turawa. Saboda haka da aka kashe Ayatollah, sai Iraniyawa daula ba ta faɗi ba, kuma suka ce sun ɗauki ɗansa sun naɗa shi ne shugaban ƙasan. Sai Trump ya ce, yaya za su yi su naɗa shugaba ba su neme shi ya ba su ba? Kaje shi yana tsammani an ci nasara. Wannan ya nuna maka kenan ashe duk shugabannin nan na musulmai dukkansu da suka ji kayan su suka yi tsit. To wa ya ɗora su? Amerika. Saboda haka yanzu wuri uku ne mun tabbata Amerika ba ta ɗora su ba: mutanen Afghanistan, Taliban, mutanen Iran yanzu, da kuma mutanen Turkiya, Erdogan. Domin Erdogan, Amerika na amfani da manya-manyan general general na sojoji, sun kama ƙasar, sun danne ƙasar, wasu ilmaniyun, ba ruwanmu da addini. Akwai wani Erbakan ya fito mai son addini, suka yi maƙarƙashiya, sai da aka karɓe mulki aka kama shi aka kulle shi ma ya rasu kamar Mursi. Sai yaran shi su Erdogan ɗin nan sai suka sake wani salo, suka sake fitowa da siyasa. Suna fitowa da siyasar nan, ana ɗora shi, sai wani wayo, sai ya tattara duka waɗannan tsofaffin generals generals ɗin nan masu hana ruwa gudu, ya lafta musu cewa suna so su yi juyin mulki, saboda haka dukkan su an kama su, an cire su daga soja. Allah kaɗai ya san labarin su. Da Mursi ya yi haka, da watakila da an zo da ƙasar Misira tana da ya zo, watakila ma abin Gaza bai faru ba. Abin da za su yi, Ikhwan Muslim ya kamata su yi zama suna da nasu 'yan agaji, su yi ta training, su yi ta training, su yi ta training. Ran da suka samu mulki, abubuwan ko da za su yi, duka wayannan shugabannin wannan security gaba ɗaya za su yi ritaya ɗinsu kakaf. A'a, a yi ritaya ɗinsu, ba a kawo da mutane a kan rediyo. A yi ritaya ɗinsu kakaf. Sai wayannan 'yan agajin nasu nan sai a yi musu kishiya da su, su zama su ne Republican Guard, Shari'a Guard, ko ma menene. A ba su makamai, kuma shugaban ƙasan shi ke control ɗinsu kai tsaye, ba wani chief of kaza, chief of kaza, shi ne kai tsaye. To sai a zauna lafiya. Hitler haka yi a cikin Germany. Bayan ga sojan Germany, ga navy Germany, ga wani, sai wani SS, su ne masu gadin fatin su, aka ba su makamai da komai, sai ya samu zaman lafiya. Shi yasa ina gaya muku wannan ne don kusan haɗarin da ke gaban ku nan gaba, kuma in Allah ya baku ku samu irin abin da ya yi SS, ko ku samu me na sunan na Iran yanzu masu yaƙin nan, IR Iran menene, Revolutionary ko ba da soke yaƙin ba, da sojan ne tuni da ya yi saranda. Republican Guard na Saddam shi ma sai kun yi su. Kuma wayannan kada ku tura su Ingila su je su yi course, kada ku tura su America wai su je su yi course, domin can wurin ne da officer mu ya je sai su wanke miki mai ƙwaƙwalwa sai da suke so. Don haka za a samu zaman lafiya, za ku samu ni'ima a cikin ƙasa, babu sata, babu bandits, babu su ne fa bayan bandits da me yake da suna da Boko Haram da duk suke ba su.
Wai dai kun ji sun ce sun kashe wani, daman su suka yi kashi. Ana so ne a yi wayo mu yadda cewa sun zo suna da amfani a Najeriya domin sun fara kashe muna 'yan ta'addanmu, ko sai mu fara samun mai. Kai yanzu za ka natsu da Isra'il da Amerika? Ko da sun kashe Turji, sun kashe Dogo Gide, 'yan ta'adda, za ka samu natsuwa da su? Wato suna so kai ka samu natsuwa da su domin sun maka maganin ɗan ta'adda, alhali baka san kuma su ne bayan su ba. Ya ishe ka abin da suka yi a Gaza, abin da suke a Lebanon, abin da suka yi a Iran. Iran ɗin nan zuwan suna an ce sai da suka kashe, sai da suka halba makamai a makarantu fiye da 22. Lokacin da suka yi yaƙin Saddam, Desert Storm, an ce manya-manyan malaman ilimi, scientists da professors sun fi 500 wanda a cikin gidaje a zuwa kashe mutum. Kawai kana zaune gida, professor, ka ga mutane da bindiga su zo sun kashe ka. Sai yanzu muka gane ashe Mossad na Isra'il suke wannan. Isra'il da kanshi ya fito yana alfahari mutanen da suka kashe a cikin ƙasar Iran ɗin nan ma. Ya ce scientist na nukiliya sun kashe ya kai 20. Duk wannan abu muna karanta shi, duk wannan abu muna sane da shi, sai kawai ku mu wai ba za a bayyana wa mutane ba dan tsoron mai mutuwa ɗaya ce ko? Sannan kuma ku sani, duk wanda Isra'il da Amerika ta kashe shi, in dai musulmi ne, duk zunubin shi dan aljanna ne, duk zunubin shi. Domin babu masu fasadi barna a duniya. Mandela ma sai da ya faɗi wannan, ya ce ba ƙasa mai ta'addanci mai zalunta al'umma kamar ƙasar Amerika. Ya faɗa, na sa intanet. Wai duk da haka malami ya ba da fatawa ku zo ku kare mu, sannan ya kai ka zo ƙalin fulan ƙalin ko alwala ya maka magana ka ɗauki fatawar shi ko alwala. Walle wayannan sakarkarun yaran mu su je su karatu wai shi salafi. Salafin ina? Anta salafi ishi? Ina kake koyi da salaf ame? Allah shi ne da Allah ku yi hankuri, domin na san ba su da Ibn Shihab, ba su da Sulaiman ibn Yasar, ba su da Rabi'a ibn Abdurrahman. Malik na maka hujja da wayannan malamai, don kowane ginshiki na musulunci hujja ce. Me ya ce suke cewa? Kanu yaqulun. Malik da girman shi da ilimin shi da kuma ya ce wayannan in su yi magana addini hujja ce. Me yasa, me suke cewa? Diyatul khata, diyar wadda aka yi kisa na kuskure ba da gangan ba, 20 binta makhad, za a ba da raƙuma ƙarama wadda uwarta ta ɗauki ciki ko za ta iya ɗaukan ciki, yar shekara ta cika shekara ɗaya tana cikin na biyu, ita ce binta makhad. Wa 20 binta labun, ko binta labun wanda ke uwarta ta cika shekara 2 tana cikin ta uku. Wa 20 Ibnu labun zakar, ko namijinta ba macen ba. Wa 20 hiqqa, hiqqa kuma ta yi shekara 3 tana ta huɗu. Wa 20 jaza'a, jaza'a ta yi huɗu tana cikin ta biyar. To irin wayan na raƙuman na ke bayarwa na kuskure in diya ce ta kisan kuskure. Qala Malik, al'amru al-mujtama' alayhi indana, al'amarin da muka yi tarayya akan shi a wurin mu. Duk wannan abubuwan da nake gaya ma, duk wannan adilla ce shar'iyya. Su wanda suke zuwa maka su saka kan wani ta'ajin ko ka saka kayin qabdu ko su saka kan wannan, ba su da al'amrul mujtama alaihi indana, ba su da shi, ba su da ma malaman bala ijma'i. Dan jarida ne kawai zai zo ya baka labari. Mun kuma akwai editorial board. Editorial board, in labari ya zo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, sai a hada a fitar da mai shine. Ina fata kuna fahimta. To annahu la qawad bayna sibyan, to yara tsakanin su in wani ya kisa, yaro ya kashe babba ko yaro ya kashe yaro, to babu kisas. Amma sibyan wanda bai balaga ba, wa inna amdahum khata'un, ko da gangan yaro ya ɗauki bindiga ya halbi ɗa yaro, wannan kuskure ne. Ma lan tabi alaihi hudud, Matukan haddi bai wajaba a kansu ba, wa balagul hulum, kuma suka isa mafalki. Matukan yaro ne, ko da ya ce zan kashe wani, ya kashe shi, har yanzu dai kuskure ne, tunda ƙaramin yaro ne. Wa inna qatla sabi, domin ko kisan yaro, la yakunu illa khata, bai kasancewa sai dai kuskure, domin na da hankali ba zai ba. Wa zalika law anna sabiyan, wannan me yasa ko? Domin ko sabiyan, yaro, wa kabiran, da babba, qatala rajulan, suka haɗu suka kashe mutum, hurran, wanda yake da, khata'an, da kuskure, kana ala aqilati kulli wahidin minhuma. To aqila su ne waɗanda ke biyan diya na kowanne cikin su, ƴan uwan shi maza masu gado. Nisfar diya, kowanne zai biya rabi, yaro ya biya rabi, babba ya biya rabi, domin sun kisa ne kuskure. Qala Malik: wa man qutila khata'an, duk wanda aka kashe ta kuskure, fa inna aqluhu ko malun la qawada fihi, fa inna ma aqluhu malun la qawada fihi. Duk wanda aka kashe shi, shi maqtul din, fa inna ma aqluhu, to wannan diyar da za a biya shi ta kisan wayannan raƙuman nan a 100, malun, dukiya ce, la da fihi, babu kisasi a cikin kisa na kuskure, babu kisasi. Inna ma huwa ka ghairihi min malihi, kaman dai wani dukiyar shi ce. Mutum ne aka kashe shi, aka ba shi raƙuma 100, wayannan da aka faɗa. To shi ma yana da nashi raƙuma ko yana da nashi dukiya. To kaman dukiya ce tashi aka ba shi akan dukiyar shi. Yuqda bihi dainu. To kusa mutum ya mutu, farkon abin da ake bayarwa shine abin nan ɗin shi ko bashi ko, sai a fitar da bashi daga cikin dukiyar. Wata juzu fihi wasiyatuhu, kuma haka ne inda yana da wata wasiya, za a cire ɗaya bisa uku cikin wasiya a bayar. Wa in kana lahu malun, in ya kasance yana da wata dukiya banda wayannan dukiya na diya, takunu diyatu qadara thuluthihi. To wannan diya ɗin nan za ta zama daga cikin rabin wato dukiyar shi, wannan thuluthin dukiyar shi, wato diyar shi. In shi ma akwai diya da zai biya, in akwai diya da zai biya, daga ina za a cire ta? Daga sulusin dukiyar shi. Thumma afa an diyati ko, to in kuma ya yafi akan diyar shi, fa zalika jaizun lahu, wanda ya halatta gare shi. Wato dukiyar shi, diyar da za a bashi da dukiyar shi, duk abin nan dukiyar shi ce. Wa in lam yakul lahu malun ghairu diyati, in kuma diyar kawai ce yake da ita, mutum ne aka kashe shi, aka biya shi diya raƙuma 100, bai da wani dukiya sai wannan raƙuma 100 da aka bashi, ya zalahu fi zalika thuluth. To in yana iya yafe wani abu, to zai iya yafe ɗaya bisa uku, domin shine kaɗai Allah ya ba ya aka bashi iko. Fa idza afa anhu wa awsa bihi, ko wa awsa bihi, yana so ya yafe ko yana so ya wasiya da shi thuluthi, sauran dukiya a ba magada. Wato in mutum ya mutu aka bashi diya, diyan mamacin dukiyar shi ce, a cikin tannan dukiya za a cire bashin shi, a cikin wannan dukiya za a cire wasiyar shi, a cikin wannan dukiya ma za a cire diyar shi in yana da diya da zai biya. Sauran kuma sai a rabawa magada. Eh.
Nan a wannan hadisi an ce da yaro wanda bai balaga ba da wanda ya balaga suka haɗu suka yi kisa.
Kowa zai biya rabin diya.
Kowa zai biya rabin a kisa na kuskure.
Eh. Eh.
To inda da yaro da wanda ya balaga suka yi kisa na ganganci?
Za mu zo kan shi. Ya hankuri. Za a ɗaya kisa ɗaya diya. Ɗaya kisas ɗaya diya.
Da ya kisa ɗaya diya.
Eh.
Nan ana za ta malam da aka lissafa wannan kala guda biyar.
Kala biyar, eh, abubuwan nan ba? Eh.
Ya ne, kamar ka ce ko, amma da irin wannan na farko da na biyu da na uku. A Hausa an ce ko kamar canji ne.
Kamar yaya? An ce diyatul khata 20 binta makhad. Wa sai na ce ko? A'a, a'a, ba ko ba ne. Ai in ka duba 20 da 20 da 20 da 20 so biyar nawa? 100. To diya daman raƙuma nawa ne? Amma wurin sinfinsu akwai binta makhat, akwai binta labun, akwai hiqqa, akwai jaza'a, ibn labun. Ba au ba ne, wawu ne. To babu aqlil jirah fil khata.
Wajen bintu labun ɗin nan, wajen wannan inda kai bayani bintu labun da ibn labun ɗin nan, shin ana iya canza wani labun ɗin zuwa ga wani?
Wai me?
Misali, in mata ake so ana iya kawo maza, in kuma
A'a, binta labun da ibn labun ne ake canji. In ba binta labun a kawo ibn labun.
In ba bintu labun.
A kawo ibn labun. Wato ana kula da shi kan shi wanda zai bayar. Kaga ba za a ce a ɗauki manya-manyan raƙuman ka duka bayar ba, sai aka ce a haɗa da ƙanana da kuma wanda za a yi kiwon su su girma su fara haihuwa, haka aka rarraba ma mutum don sauƙi ga shi ma mai biyan diya. Ba wai duka jimal raƙuma manya duka za ka bayar ba. To wannan diyar jira shi fa miki, don Allah ya ce wajruha qisas, shi miki fa yake. Haddathani Malik anna al-amru mujtama alayhi indahu fi al-khata, abin da yake an yi tare a kan shi a wurin su ba no malaman da suka gabata fil khata ga kuskure, annahu la yuqalu hatta yabra al-majruh wa yasihhu. To ba a yin wannan diya sai shi wanda majruh, wanda aka jiye wannan miki aka mai ciwo, hatta yabra, sai ya warke, wa yasihhu, kuma ya samu inganci. Domin ta nan ne za a san menene ya rage daga ainihin asali. Amma a ce daga jima mutum ciwo a ce a biya diya, ba akwai matsala. Zai yi abun ba zai warke ba, ko ya kai ga wani abu, kaga an bashi ƙasa da haka, ko a bashi fiye da yadda yake. Wa annahu idza kusira abu, in an karya kashi min al-insan daga mutum, yadun aw rijlun, hannu ne ko kafa, aw ghairu zalika min al-jasadi, ko wani ɓangare na jiki wanda hannu da kafa, khata'an, a kuskure, fa bara'a wa sahha, sai ya warke kuma ya samu lafiya, wa aada li hayatihi, kuma wannan miki ya dawo yanda yake tun kafin a ji mai ciwo, shine hay'a shi, fa laysa fihi aqlun, wannan babu wani hadiya da za a biya. Fa in naqasa, in ya zama an samu naqasi a ciwon, aw kana fihi aqalun, ko akwai wani miki ko wani tabo ko wani alamun cewa in kafa ce ta rage tsawo, ko hannu ne ya langwace, ko in an samu wani asal cewa wani abu wanda yake ba kamar yadda ke da ba, fa fihi min aqlihi, to lalle a cikin diya shi bi hisabi ma naqasa minhu, lalle sai hisabi abin da ya rage daga gare shi. In hannu yana da diya kamar a ce 50, sai a ce to wannan an karya mai hannu ya lankwashe, lankwasan nan me ya rage ma hannu? Sai a ce kai ya rage ma hannun nan a cikin 50, za a ce ya rage raƙuma 10, to a bashi 40. Haka zai.
To wancan da aka yi aka karya ma hannu sai ya warke ya dawo babu wani abin Ya warke.
Ta hayatihi. To babu diya.
To babu diya, babu wani abin da za a yi mashi.
Babu diya. Eh?
Tunda ya warke din nace babu wani abin da za a yi.
Wannan fa na kai maganar alkhata da kuskure ne fa.
Eh.
Amma inda gangan ne akwai me?
Diya.
A kisas.
Eh, kisasi ne.
Shi ma kisas din sai an tabbata irin abin da kuma shi wurin kisas ka je a wuce gona da iri, sai abin da ba wuce gona da iri.
Eh, shi ne nace a nan shi wanda ya warke ya yi lafiya babu wani aiki.
Eh.
Ya warke kan. Aka ce babu wani diya.
Eh.
Babu wani abin da za a yi mashi shi wanda aka yi mara rauni.
A'a, wannan a'a, ba wai ya gan shi ba.
Ba gan shi a malikiya.
Ana magana shari'a ne. Shin akwai wani abu da wannan zai biya? A'a, babu shi. To amma kuma kuskure ya yi ji ma mutum. Kuskure fa.
Eh, kuskure.
To in shi wannan babu komai akan shi tunda hanyar kuskure ne, amma in ya ɗauko wani abu ya ce gashi kyauta fa, wannan wani babi ne daban kuma na me? Na ihsani, ba na shari'a ba. Eh? Eh?
Ko jinyan da kuɗin da aka kashe a asibiti.
Kuɗin da ko kuɗin jinya ko wani taimako, eh, duk haka. Duk yana ciki.
Yawwa.
Qala Malik: fa in kana zalika al'azm, in ya kasance wannan kashin da aka karya, mimma ja'a fihi 'an annabi sallallahu alaihi wasallam, diyar shi ta zo daga manzo Allah, aqlun musamma, diya wadda ke an ambace ta, to fa bi hisabi ma farada fihi annabi, to lalle za mu hisabi daga abin da manzo Allah kan shi ya kayyade. Wa ma kana mimman lam ya'ti fihi annabi, wanda kuma babu wani abu da ya zo daga manzo Allah cewa ga aqlun musamma, diya wanda yake an ambace ta, walan tamdi fihi sunnatun wala aqlun musamma, kuma al'ada tuntuni aikace bai wuce ba akan shi ba, kuma ba wata diya wanda ake yi, fa innahu yujtahadu fihi. To nan sai alkali ya ce to wannan ba mu san diya shi ba daga manzo, ba mu san kuma Larabawa a sunnace, domin tun Larabawa an same su ba sa wasa da diya da kisas. In ya so tun da babu wata sunna da ta gudana kai haka, to sai a ce liman sai ka ijtihadi, nawa za a bashi raƙuma, nawa za a bashi. Qala Malik: wa laysa fil jirah fil jasadi idza kana khata aql. Yace babu a miki da za a jima mutum a cikin shi in ya kasance kuskure ne, to ba aqlun, babu diya. Idza bara al jarh, in ciwon ya warke, wa adali hayati, ya dawo jiki kamar yadda yake haya shi, wa in kana fihi shay'in min zalika asal, ko in ya kasance a cikin wannan jiki akwai wani abu asal, wato shine na gurɓacewar jiki, aw shaynun, ko lalacewar jiki, fa innahu yujtahadu fihi, wannan ana yin ijtihadi a cikin shi a san me za a biya na diya. Illa al-ja'ifa, sai dai mikin da ya zama ya fasa ciki shine ja'ifa, fa inna fiha thuluthu diyatin nafs, to za a kasa diya ta rai, shine raƙuma ɗari a kasa su kashi uku, kun ga zama 33 da ɗan ɗigo ko? To wannan koda da kuskure ne wanda ya fasa ciki za a biya. Qala Malik: wa laysa fi munaqala al-jismu aqlun. Al-munaqila ita ce mikin da ya cire kashi daga wani ɓangare ya koma wani ɓangare, irin kashi ya tarara tsaye nan, kuma ya daga fata, shine munaqila, mai daga izam zuwa wani. Wa hiya mithlu mudihatil jasad, tana kama da wadda ita kuma take bayyana kashi. Akwai ciwo da zaka ga farin kashi ya fito, ita ce mudiha. Qala Malik: al-amru al-mujtama alayhi indana, al'amarin da aka tare a kai a wurin mu, anna tabiba idza khatana, mutum ne likita ya je ya yankan kaciya, ya ma wani kaciya yaro, fa qata'a hashafahu, fa qata'a al-hashafa, wurin kaciya sai yanke kan zakarin kan, shi da hashafa.
So
Eh.
Ya ce wai a
Ya yi barna, ya yi barna wannan, ya yi barna, wallahi ya yi barna.
Ya yi barna.
Inna alaihi al'aql.
Inna alaihi al-aql, to lalle wannan zai biya diya ko da ke kuskure ne. Wannan zalika min al-khata alladhi tahmilu al-aqla, to kuma wannan irin kuskuren ne da sai dangi su kuma za su ɗauka su ba su haɗa biya. Wannan kullama akhta fi al, duk wani abu da likita ya yi kuskure aw ta'adda ko koyi da gangan ya ta'addanci, idan lam ya ta'ammad zalika, inda ya kama fa fihi aql, akwai biya za a biya. Duk ashe laifin da likitoci suke yi. Kun ga wata mata aka yi mata operation, aka mata operation sai ciwon ciki, ciwon ciki, ta je likita, aka yi a bata maganin nan, a bata wannan, a bata wannan, bata warke ba. Duk cikin likitocin kuma an san an mata operation fa. A ki hankuri, post operative pain dama yakan yi wata 2, wata wani lokaci ma hau har kai wani lokaci har shekara 2 in ama mutum operation ka ji ciwo. Mata ta daure sai da abun ya zo ya zama ajalinta. Bayan ya zama ajalinta, ina ji da ƙarshe kafin ya zama ajalinta aka kawo ta asibiti, aka ce bari a x-ray. Ana x-ray sai ga almakashi aka mata. An yi da operation ya fito, da operation ya fito an sha mancewa da auduga, almakashi, allura, an sha mancewa a cikin mutane ana kullewa. Sai aka kawo wani tsari, mutum ɗaya bai operation sai da shi da operating nurse, kuma duk kayan Kafin a fara kulle mutum sai a ce a ƙidaya. Kun san har auduga da za a sa haka jini abin nan, an san nawa aka zo da shi, kuma sai an ga kowace auduga an ƙidaya ta kafin a ce ita nurse ta ce likita to kulle, kamar yadda malam nasu ke cewa sun shirya.
Akaram kallahu.
Abin da sana kawo muku wannan labari, irin wannan ba zai iya faruwa ba sai a Najeriya, kuma a Najeriya sai a arewa.
Gaskiya.
Ba ma karatu, ba mu damu da kanmu ba, ba ma jin ciwon kanmu.
In ma amma
Haka muke zaune kamar shanu cikin daji.
In ma amana illa ba ma bi.
Ba ma makaratu.
Kan wakala, akwai matar abokinmu. Ita kuma blood group ɗinta an zuwa ƙara mata jini, sai aka ƙara mata blood group ba irin nata.
Ba irin nata ba.
Sai ta zama abin nan ma ta mutu.
Eh, wurin cross Anaphylactic reaction. Maybe tana O plus, a ji a sa mata A plus. Wurin cross matching.
Shine.
Ko a sa mata HIV, ko a sa mata hepatitis. Sannan kuma akwai wani abu mai haɗari babba da na lura. Akwai masu yin academy, academy, academy na kiwon lafiya. Sukan kira ne masu je sun yi abin da gwamnati ta kamata ta yi nan take. Ba ta hana su ba, a'a, ta inganta su. A ɗauko maƙudan kuɗi, sabbin shi ake kiran shi, a ce wannan kuna koyar da kaza, kuna koyar da kaza, ga kuɗi, ga malamai, ga curriculum. Kuma daga nan yarinya ta ƙare shekara 2 za ta wuce ta zama nurse, ko wannan zai wuce zama pharmacy, wannan zai wuce zama likita. A ƙarfafa su, a taimaka musu, domin muna buƙatar malaman asibiti. To yawanci babu ƙwararrun malaman asibiti. Abinda aka ce matan da wasu 'yan shekaru da suka wuce sun kai rabin miliyan wurin haihuwa. Cikin dalilan babu asibiti a ƙauyuka. Mu mun je cikin daji da muke shiga, suke gaya mun in mace tana naƙuda sai an ɗauke ta kan mashin an yi nesa, an gara jaki bai da gargada.
Gaskiya.
Kafin su je wurin da za ta haihu. Ba asibitin. To inda kuma akwai asibiti, babu ma'aikata. Sai ka ga wata auxiliary nurse ce ma ita kaɗai ce kula da asibiti, ita ce likita a wurin auxiliary. To inda akwai ma asibitin, akwai likitocin, sai kuma likitocin sai maka babu kayan aiki. Sannan kuma akwai inda akwai kayan aikin sannan babu specialist. Shi likitan ido ne ko likitan kaza, amma kuma bai iya operation na haihuwa ba ko? Tunda sai da specialist.
Ƙwarai.
Duka dai matsaloli ga sunan, shi yasa mata suke ta mutuwa suke. Amma su ƙasashen da suka ci gaba yanzu, in mace na da ciki ba a tunanin mutuwarta ko kaɗan. Kamar wurin ku ne yanzu mutum ya zo, ka je wurin abokin ka sai ce wallahi yau na tashi da mura, kana tunanin mutuwa a wurin shi? Ba marar makhuf ba ne, ba ciwon
Mutuwa ba ne.
Ba ciwon mutuwa ba ne ko? Amma mura za ta iya kashe mutum, wannan daban. Amma dan mutum na mura yau bai samu ya fitowa, za ku tunanin mutuwa? Za ka su ma mace wajen ta ciki ba tunanin mutuwa. Domin in ɗan na da rigima ma ana iya cire shi. Kai in mahaifar ma na da rigima ana iya mai cire ta. To yaya? Ina da ɗan uwa, matar shi ta haihu, an yi mata aiki, aka mai da ita abin nan me kuke kiran shi, ward ko? Sai jini ya ɓarke, hyperemesis gravidarum ake kiran shi, jini ya ɓarke ya ta zuba, ba abin da zai tsayar da shi. Ko dai kai ta zuba jini, kai ta zuba jini har a samu a sha kan shi, ko ka je a buɗe a cire mahaifan, a kulle ta, a ɗinke. Shikenan jini fa na zuba, jini fa na zuba.
Za ka ce to a mai da ita tiyata, ba ambulance, kuma an gina tiyata da ward sai da nisa. Ba zan faɗi suna asibitin ba, kar kuma su zo su. An gina asibiti na gwamnati, ga ward ɗin mata da operation, ga asibiti. Ya ce shi da kan shi ya ga halinta, yana so ya ta fara langwabewa, ya ce a samu mai mashin. Aka ɗauko mai mashin, ya sa ta tsakiya, shi yana riƙe da ita. Ya ce wallahi ko kafin su kai operation theater kawai ya ji ta sake. A cikin garin Kaduna. Ban san wace irin allura za a yi mana mu hankalinmu ya dawo ba. Shugabanninmu su dawo da hankali. Kiwon lafiya, gona, noma. Yanzu ji abin da muke fama da shi, noma. Taki ya yi tsada, komai ya yi tsada. Mutane manoma da yawa sun ce mu wannan ba ruwanmu da shi, ba ruwanmu da noman shinkafa, ba ruwanmu da noman masara, domin mun yi faɗuwa za mu yi faɗuwa kuma na miliyoyi. To shi kenan kowa bai yi ba. Wannan me yake da suna, shekaran zaɓe ne, gwamnati za ta shigo da shi a yi zaɓe a ƙare lafiya. To shekara ta ɗaya ta bayan zaɓe ba a neman ƙuri'a ku ko an cire tallafin mai abinci, sannan manoma ba sai abinci ba. To ya kenan? Eh? Ya kenan? Saboda haka muna roƙon gwamnati ta yi gaggawa, tunda daminan ba ta sauka sosai ba, ta yi gaggawa ta rage kuɗin kayan noma.
Samo taki da
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Malam, wannan ya ce ya maka fatan alkhairi, ɗalibinka ne daga ƙasar Kamaru.
To, masha Allah.
Ya ce, malam, mace ce ta biya kuɗin aikin hajji, ba ta kai da sun tafi ba sai kuma Allah ya ma mijinta rasuwa. Ya ce, shi malam, waɗansu malamai suna ba da fatawar cewa tana iya zuwa ta yi aikin hajjinta, in ta dawo ta yi ta kaba. Shin wanne ne mutamadi malam? Muna neman mafita. Allah ya saka malam da alkhairi.
Aikin haji Allah ya ayyana shi ce liman istata'a ilaihi ne sabil, sai wanda yake da hanya.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ita kuma takaba dole ce, domin me? Kada wani ya ga sha'awanta tana idda ya ma ce zai aure ta. Kun gane? Saboda haka sai ta tsaya ta yi takaba, ta kare, ta zama ba ta da laifi. Har shekara mai zuwa ba sai ta je ta yi hajji ta ba.
Wannan ya rubuto ya ce yana yi malam fatan alkhairi. Ya ce don Allah malam, muna roƙo a sanya jihar Gombe da Bauchi da Borno waɗanda aka girke musu sojojin Amerika. Ya ce akalla yanzu akwai sojojin Amerika abin da ya kai wajen 200 a jihar Bauchi. Ya ce ga jiragensu na yaƙi ƙanana. Ya ce malam, a sanya mana su cikin du'a'i, Allah ka yaye, Allah ya kawo mafita. Sai akwai Ibrahim Hussaini, ɗan agajinmu da ya ritaya, muna fatan a sashi addu'a, Allah ka haskaka mai inda zai fuskanta yanzu. Akwai iyalan Chief Imam da suke asibitin orthopedic na Kano, ita ma a sata addu'a, Allah ya ƙara mata lafiya.
To, kun gane, game da sojojin Amerika nan, mu yi ta roƙon Allah, Allah ya kare mu daga sharrin su.
Malam, addu'a kawai tunda an rufe. Malam, yi mana addu'a kawai.
Abun nan ne yake da suna, al'amarin ba wasa ba ne. Suna neman su yi kaka gida ne a ƙasar Najeriya, kuma ba za su samu su kaka gida ba sai muna da matsalar tsaro da ta buwaye mu. Kuma su suka assasa ta, su suka taimakawa sai daga baya. Bari in baku misali, ɗaya daga cikinmu nan, American Ma'aikaci daga Abuja ya zo Arewa House ya haɗu da shi. Wannan magana nake baku labari yana nan cikin jarida. Shi wanda ya samu da shi ya faɗa a duniya. Ɗan Amerika ya zo a Hamdala Hotel ya ba shi ƙunshi da bom, ƙunshi da bom, ya ce je ka saka a Daba Hotel, ga dala, na mance ko dubu nawa, in ka dawo zan baka irinsu. Sai ya ce mishi, dan ka ji na yi wasu maganganu game da gwamnati a Arewa, ai ni ina kishin ƙasanmu, kishin ƙasa ne ya sa ne haka, ba zan yi irin wannan aiki ba. Sai ya ce mishi, dama ina gwada ka ne in ga ko kana da kishin ƙasa.
Wa in utu
Ya ce sai ya tsaya suka ci gaba da hira, ya san ya matsu, ya ga duk ya matsu, sai dai ya matsa cewa ya tafi shi kenan. Ko da zai tafi sai ga wani ɗan jarida ya buga ƙofa ya zo, shi kuma ya fita. Ɗan jaridan nan kenan, sai ga shi ɗan jaridan nan ya mutu a Daba Hotel, kuma abin da ya kashe shi bam. Abin da nake gaya muku shine, yaya za a yi irin wannan ɗan Amerika a cikin Najeriya ya ɗauko bom ya ba ɗanmu ya saka a Daba Hotel a ƙasanmu? Wai yau ɗin nan ku wai ko kun yarda da Amerikan nan?
Ba mu yarda da ita ba.
Ya je ya kai ƙara wurin gwamnati, so Amerika suka ɗauke shi. Hank, me sunan shi, Hank Russell ne ko me? Ya zo ya faɗa a abin nan da jaridar Daily, jaridar me yake da suna, Leadership, ta je ta same shi a Amerika, har da hoton shi da farko. Ta ce ga abin da wane wane ya ce game da kai. Sai ya ce ba zan yi magana ba sai embassy Amerika ta Abuja ta ba da izini. Abinda embassy har yau bata ce uffan ba. Sai yau in na ce maka duk bom ɗin da aka saka ni ina tuhumar su, na yi kuskure? Ina 'yan jaridunmu, ina masu iliminmu, ina 'yan siyasanmu? Mutanen da suna halaka mu, abinda suke so soja su samu wurin zama. In ka je an yi wani labari an kashe wani, don mu ji daɗi ne, mu ya sake yadda cewa sun zo aiki ne. Sun je China sun kasa samu abin da suke so China, China ta sa baki, an kama musu makogaro. Yanzu dai Najeriya da man Najeriya suke so. Yasa gaskiya gwamnati dole mu tsaya, kada mu ji wani kunya da wani tsoro mu gaya mata. Ko dai ki riƙe sovereignty na Najeriya, ko Najeriya za su yi haɗu su kawo wanda zai kare muna mutuncin Najeriya.
Insha Allah.
Dole ka ce haka domin me? Amma kakka tsammanin wayannan da za su zo su ma in ba jin ido suka gani a wurin ku ba, su ma irin su ne. Ko ba gane ba?
Haka ne.
Ba ma son wani soja. Kuma wayannan mutanen nan yara ne ake amfani da su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da yana raye irin wayannan yaran shi da kanshi ba zai bar ko ɗaya a cikin su ba, dan ta hanyar su ne za a bi a laɓe a cuciwa al'ummar shi ta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar su. To ya me za ku ɗauki makami a kan me? Ƙasa gashi na an baku kun shari'a musulunci, an ce ka yi karatu, me na kashe musulmi a kan me? Su ko mutanen daji mun yi a shiga a musu, a koyar da su, ka koya musu hurmancin jinin mutane, ka koya musu rashin kabilanci, ka koya musu kaza. An ce a shiga, kun ce a'a, to ba za a shiga ba. To me za a yi? Yaƙi su za a yi. To yaƙi za ka yaƙi da su? Ku sani fa a cikin dajin kanmu Najeriya akwai wani study da aka yi ABU, sun ce makiyaya da ke cikin dajin Najeriya sun kai miliyan 9. Miliyan 9. Da za ka yi?
Sannan kuma za a zauna da su a yi magana da su. Ba wasu abubuwa ba ne haka, za a zauna a yi magana da shin shi ne nake faɗa, duk wanda za ka zauna kai Hausa da shi ku yi magana, shin don Allah zai buwaye a zauna da shi? Mutum ya zauna ku yi magana, ya faɗin maka kukan shi, ka ji, ya ji naka, wai ya ce ya gagari mutum? A'a, ba a son a samu sulhun ne. Da an fara samun sulhu sai su je su kai hari don ya lalace. Me yasa? Su wargaza mu, su kashe mutanenmu. Ko kun ga rikici za su zo gida suna kashe mutane, suna kashe malamai. Lokacin da aka sa Buhari bom, Malam Ɗahir Bauchi shi ba aka sa mai bom ko? Nan ba an sa bom ba, ni ma can ba su sa bom ba, shuwa ba sun sa shi, su samu sun kashe shi ba. Haka za su bi kuma sun kabi ɗaiɗaiɗaiɗai suna kashe ku, ana kashe manyan ku masu hankalin da za su ce a'a, sai an bi su ɗaya. Su Albani, su wanda duk shine ai su Sheikh Jafar, list ne suke da cewa waye za su iya cewa a'a in an fara, to abi a kashe su, sai an rage shi kenan, mutane sai a yanda aka yi da su. To kuma ƙasar ku cike take da ma'adinai, ga silicon, ga zinari, ga kaza. Saboda haka in an gama da manyan shi kenan, sai a ɗauko wanda za su cuce ku. Saboda haka wannan abin da mutanen da suka yi ba ƙaramin abu ne. Cikin wannan kwanaki 10 ku roki Allah ya tsare mu daga sharrin Amerikawa, daga sharrin Yahudu, daga kuma sharrin 'yan ta'addan, domin su suka zama jaki aka hau kansu suna cutarwa al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sharrin bandits ma.
Amin. Yawwa.
Duka.
Yau, to kai za ka yi.
Sannan kuma Allah ya ba mu ikon mu zaɓi shugabannin da za su tsaya a fuskan waɗannan mutane.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin. Kai ne za ka yi addu'a.
To, Allahumma salli ma annabi salati.
Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Allahumma salli ala Barik ala Muhammad wa ala ali
Amin.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
آمين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Amin.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Amin.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام.
Amin.
ونجنا من الظلمات إلى النور.
آمين.
وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Amin.
وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
آمين.
أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس في صدور الناس من الجنة والناس.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
إن شاء الله. Amma yaushe za ka yi daura?
Babu.
Sai daura bayan sallah.
Babu.
Ba daura ko yawa.
Ba daura.
A a.
Kar makalla ƙyale su, wallahi sai ka huta.
A a a ai.
Wallahi sai ka huta.
A'a, sati in an sa sati kwana 10 bayan idi.
Subhanallah.
Eh, kwana 10 bayan idi.
Gashi.
Malam ne ma ya kalle ni ce mun sai daura.
Abu mai sauƙi ne.
Akwai ta wuyan malam. Akwai ta wuyan malam.
Malam yana cewa akwai, yana cewa babu. Ba komai.
Wancan lokacin zo aka yi.
Eh, haka ne.
Ai irin wannan
Shi kenan.
Amma
A haba a. Zo ka ji wannan.